نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kaddara tattaruwar mu a wannan masallacin na Masjid Da'wati wal Irshad domin ci gaba da karatu littafin Sunan Abi Dawud da muka saba gabatarwa ranar Juma'a da Asabar. Wannan a yau muna 25 ga watan Zulhijja, ko da shida da biyar ne ko? Hijira daga Makka zuwa Madina 1446, wanda ya daidai da shekara miladiya 2025. A yau shine darasinmu na 35 a cikin kitabus sala, kuma taken karatunmu na yau shine كم جاهل متواضع ستر التواضع جهله، ومميز في علمه هدم التكبر فضله، هدم التكبر فضله. Yan waƙoƙin sun motso. Wannan baitin shine yana bayani ne akan abubuwa guda biyu kishiyoyin juna, shine at-tawadu'u wat takabburu. Tawadu'i kankan da kai, da kuma at-takabbur girman kai. Me ake ce ma at-tawadu? Wa bi riddiha tu'rafu al-ashya. In an ga kishiyar tawadu'i to za a san ma'anan at-tawadu. Kishiyar tawadu'i shine girman kai. Shi kuma girman kai shine batrul haqqi wa ghamtun nas, kin gaskiya da raina mutane, kin karɓar gaskiya da raina mutane. Wannan shi ake cewa mi girman kai. Kenan kishiyar girman kai kankan da kai shine karɓar gaskiya kowane ne ya faɗa maka ita, da kuma girmama mutane. Ana gane da kyau ko? Wannan shi ake cewa tawadu. Karɓar gaskiya da kowa ta hoto, da kuma me, da kuma kankan da kai ga mutane, da rashin girman kai ga mutane. Shine ma yake bayani a cikin wannan baitin, ya ce kam jahilin mutawadi'in satara tawadu'a jahlahu. Nawa ne daga cikin jahili, nawa ne daga cikin jahilai aka samu wanda yake baya da girman kai, kuma rashin wannan girman kan ya jayo masa alkhairi. An zo ana neman wajiba da sallah, kuma sallar magriba irin wanda sai an bayyana karatu, shi kuma ya san karatunsa sai a hankali. Kun ga in ya shiga zai tona ma kansa ne, amma in yi tawadu ya ki shiga fa ya rufa ma kansa asiri. Shine satarat tawadu'a jahalahu. Tawadu ya sita ta jahilcinsa. Yace wa mumayyizin fi ilmihi ahadama takabbura fadlahu. Kuma akwai wanda shi kuma ilimi ne, amma girman kan na son ya nuna ya iya, alhali ga wanda suka fi shi iyawa, sai wannan girman kan ya sa ya talallabiya, ma'ana jahilcinsa ya bayyana, ko kuma ilimin yake amfaninsa a wannan wuri. A takaicen wa masu girma, kankan da kai alkhairi ne gaba ɗayansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa ma tawada'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Babu wanda zai kaskantar da kansa dan Allah face sai Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka sa. Ya zo a ta'alimi, inna tawadu'a min khisalil muttaqi wa bihi at-taqi ila al-ma'ali yartaqi. Shi kankan da kai tawadu'i yana daga cikin ɗabi'a ta mai takawa, kuma da wannan tawadu'in ne mai takawa yake ɗaukaka. Allah ka ƙara mana kankan da kai. Amma kankan da kai ba shi ke nuna ka bari a raina ka ba. An gane da kyau ko? Domin an san musulmi, an san mumini da izzatun nafs. Akwai reni, shi musulmi baya ɗaukar reni, amma kankan da kai wannan musulmi yana ɗaukar sa. Kankan da kai shine ka zamna da mutane in suka gaya ma gaskiya ka karɓa, kuma kada ka nuna musu girman kai. Allah ka ba mu ikon yin haka. A yau za mu tashi babu sutratul imami sutratu man khalfahu. Karatunmu a yau gajere ne sakamakon bako da ke gare mu, da sun zo za mu tsaye da karatu Sai mu ba baƙo wuri ya gabatar mana da nasihohi minti 30 insha Allah. Cikin an yi nisa minti 35 dan ka a riƙe al'umma. Bali ce babu suturatul imami suturatu man khalfahu. Babu mai bayani akan suturar limami, suturar wanda yake bayansa ne. Haddasana Musaddad, ma'ana in kai sallah a bayan liman to kai suturar ka ita ce suturar liman. حدثنا مسدد حدثنا عيسى بن يونس حدثنا هشام بن الغازي عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال, da kakansa ya ce habatna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ai nazalna, mun sabko tare da manzon Allah min thaniyati adakhira, daga hanyar adakhira. Thaniya ita ce tariqatun baina jabalaini, kenan sun gangaro suka biyo wannan hanyar ta saniya da ake cewa adakhir. Fa hadaratis salatu, sai lokacin sallah yayi, ya'ani yana nufin fa salla ila jidari, sai manzon Allah yayi sallah zuwa ga wata gina ya sanya ta alqibla. Fattakhadahu qiblatan, sai ya sanya wannan gina ta kasance masa alqibla. Wa nahnu khalfahu, mu kun muna bayan sa. Faja'at bahmatun tamurru baina yadayhi, sai wata 'yar dabba ta zo ta wuce a gabansa. Fama zala yudari'uha, manzo Allah bai gushe ba yana korar wannan dabba, yana mata asharan kada ta zo, hatta lasiqa batnuhu bil jidari, har sai da manzon Allah ya haɗe cikinsa da gina. Wa marrat min wara'ihi, sai ta biya a bayansa, au kama qala Musaddadun, ko kuma kamar yadda Musaddad ya ce. Kenan yana nufin a riwayatu bil ma'ana, in bai kawo lafazin da yadda yake ba. Abinda wannan hadisi yake nufi, yana nuna yadda manzon Allah yake kai makura. An gane ko? Bari mu kare wannan sai mu fassara, sai mu kara bayani. Haddathana Sulaiman ibn Harb wa Hafs Ibn Umar qala, sunce haddathana Shu'batu an Amr bin Murrah an Yahya ibn al-Jazzar an ibn Abbas anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon Allah kana yusalli, ya kasance yana sallah. Fa dhahaba jadyun, sai wani dan bunsuru ya je, ya murru baina yadayhi, ya wuce a gabansa. Fa ja'ala yattaqihi, sai manzon Allah ya sanya yana kare kansa daga wannan dan bunsurun dan kada ya wuce a gabansa. A taƙaice wannan yana nuna mana yadda manzon Allah yake kai makwara wajen kula da kada komai ya shiga a gabansa. Ana gane da kyau ko? Kun san mahimmancin haka shine lokacin da kake sallah Allah yana fuskantar ka. To idan wani abu ya shiga a gabanka, kamar ya shiga tsakaninka ne da fuskantar da mi da Allah yake maka. Ana gane da kyau ko? Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya bari komai ya shiga a gabansa in yana sallah. To shine yana cikin sallah sai wani dan busuru ya zo zai wuce. Sai manzo Allah na masa isharar dan busurun da sai tahowa yake. Sai manzo Allah ya tayi ya haɗe gaban gangina. Bunsurun sai ya wuce ta ina? Ta baya. Sannan sai ya komo ya tsaya a ina? Ya tsaya a inda yake. Ana gane da kyau ko? Ga irin wannan aikin, al-af'alul yasira la tu'athiru fi salah. Kamar 'yan ayyuka 'yan kaɗan ba sa tasiri, musamman ya kasance aikin da mutum yi don saboda maslahar sallar ne, don gyara sallar ne. Babu man qala al-mar'atu la taqta'u as-salah. Babu mai bayani game da wanda suka ce mace ba ta katse sallah, ma'ana wucewar mace baya katse sallah. An gane ko? A jiya mun gani hadisi ko? To su kuma ga dalilansu na cewa mace ba ta katse sallah. Haddathana Muslim ibn Ibrahima حدثنا شعبة عن سعد بن إبراهيم عن عروة عن عائشة قالت كنت بين النبي صلى الله عليه وسلم وبين القبلة. Na kasance a gaban manzon Allah da alƙibla, ma'ana kamar ni ce suturarsa. Qala Shu'ba, Shu'ba ya ce ahsabuha qalat, ina tsammanin ta ce wa ana ha'ilun, alhali ina cikin haila. Qala Abu Dawud rawahu az-Zuhri, Imam az-Zuhri ya rawaito sa, wa Ata'un wa Abu Bakr ibn Hafs wa Hisham ibn Urwa wa Irak ibn Malik wa Abu al-Aswad wa Tamim ibn Salama kulluhum an Urwata, dukkanin sun rawaito daga Urwa, an Aisha daga Aisha, wa Ibrahim shi kuma me yake da suna da kuma Ibrahim anil Aswad, ma'ana a wata riwayar an samu daga Ibrahim daga Aswad daga Aisha. Wa Abu Duha, shi ma Abu Duha ya rawaito an Masruq daga Masruq an Aisha da ka Aisha.
Wal Qasim ibn Muhammad, da Qasim Muhammad shi ma bin Muhammad ya rawaito sa, wa Abu Salama, da Abu Salama, an Aisha, dukkanin su daga Aisha, lam yadhkuru, sai dai su busu ambaci ba, wa ana ha'in, alhali ina lokacin haila. حدثنا أحمد بن يونس حدثنا زهير حدثنا هشام بن عروة عن عروة عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم lallai manzon Allah kana yusalli salatahu min al-layli, ya kasance yana sallar sa da dare, wa hiya mu'taridatun bainahu wa bainal qibla, alhali tana gicce, tana kwance haka a gicce a tsakaninsa da alqibla, raqidatan ala al-firashi, tana kwance akan shinhida, alladhi yarqudu alaihi, wanda shi ma manzon Allah akan shinhida yake kwantawa, hatta idza arada an yutira, har sai lokacin da ya so ya yi wutiri, ay qazaha, sai ya tayar da ita, fa autarat, ita ma sai ta yi sallah ta wutiri. Ina wannan yana fassara muna faɗin Allah madaukakin sarki, wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Kamar yadda kake kwaɗayin kai sallah ta nafila, to kai ma iyalinka kwaɗayin su ma su yi haka. Sai manzo Allah ya ce, yake da suna, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wa alaikum salam. Sun zo, masha Allah. Kenan alhamdulillah a yau mun samu wata baiwar Allah da Allah ya kaddara sha'awar ta ga musulunci, za ta musulunta. Tun da rana bayan mun sauko daga daura muka yi magana da su insha Allah. Kenan taƙaice yanzu za a shigo da ita, kenan sai a musu hanya a nan. A kawo mikro wancan na tsaye Salahuddin. Akwai wadda ta rako ta ko? Yawa. Masha Allah. Bismillah. Bismillah, ku shigo duka. Masha Allah. Bismillah. Alaikum salam wa rahmatullah. Alaikum salam. Bismillah, kuma tsona. Bismillah. Na'am. Wacce ce daga ciki? A wannan ce, masha Allah. Restez debout. Restez debout. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, amma ba'd. Abun farin ciki, kamar yadda muka yi sanarwa, ga wata baiwar Allah za ta karɓi musulunci a yau insha Allah. Kenan za mu gabatar mata da shahada, c'est-à-dire les mots que vous allez répéter. Je vais lire et vous lisez avec moi, Inch'Allah. Donc, approchez un peu. Non. Tenez le micro. Aha, ashhadu
أشهد
an la ilaha
أن لا إله
illa Allah
إلا الله
wa ashhadu wa ashhadu
وأشهد
anna Muhammadan
أن محمدا
Rasulullahi.
رسول الله.
Donc, désormais, avec cette phrase, vous êtes devenu musulman. Ça, la signification de la phrase, c'est: j'atteste qu'il n'y a point de divinité à part Allah et que Muhammad est son messager et que Jésus aussi est le messager d'Allah, non fils d'Allah comme disent les chrétiens. Donc, désormais, vous êtes musulman. Donc, nous lui souhaitons bienvenue. Votre nom, maintenant, c'est quel, c'est votre nom maintenant? Vous appelez comment maintenant? Ka? Ah, vous préférez Khadija? Votre ancien nom? Hein?
Constance.
Constance. Donc, vous préférez Khadija. Donc, désormais, vous êtes Khadija. Khadija, c'est la première femme du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Masha Allah, barakallahu fikum. Ina fatan Allah madaukakin sarki ya dawamar da ita a cikin musulunci insha Allah. Akwai komite wanda Muke da masu kula da masu musulunta a ɓangaren maza, kuma alhamdulillah a ɓangaren mata ma mun samu. Ina tsammani yau muna tare da malama ko? Ina tsammani su ne ko? Ibrahim, masha Allah. Su muka samu za su riƙa kula da duk wadda ta musulunta a ɓangaren mata, su za su riƙa karantar da ita. Kenan voici notre cadeau. C'est avec ça que vous allez commencer à apprendre l'islam, Inch'Allah. Qu'Allah vous guide et qu'Allah vous assiste l'apprentissage et vous facilite l'apprentissage, Inch'Allah. At-takbir. Masha Allah. Masha Allah. Je vous en prie, je vous en prie, Inch'Allah. Masha Allah. To kenan hajiya ga aiki nan kenan. Allah ya saka muku kuma da alkhairi da kuma wannan kuma da kuke badawa, insha Allah. Jazakumullahu khairan. To merci beaucoup, insha Allah. Je vous en prie, à bientôt, insha Allah. Alhamdulillah. Dalilin wannan yau a cikin farin ciki na iri na taho daga jiya ko da na ji wannan labarin sai na me yake da suna, sai na samu me yake da suna sauƙi. Alhamdulillah. Yan uwa masu girma, wannan komitan har yanzu yana aiki, akwai wanda ba su ma san da shi ba. Comité al-Irshad pour aider les nouveaux musulmans yana aiki har yanzu. Kuma akwai caisse da ke gare mu na duk wata wanda suka yi engagé za su riƙa sa wani abu a ciki, dala 100 ne, dala 10 ce, jika ce. Wanda yake so har yanzu ƙofa buɗe take. Akwai Malam Abdulhamid ko kuma Ibrahim wanda suka zo tare, duka suna daga cikin wanda suke kula da wannan. Wanda yake son ya riƙa sa tashi gudunmuwa, hanya a buɗe take insha Allah. Allah ya ba da ikon yi. Na'am. Muna a ina ko? Ah?
Malam, dangance da ɓangaren liman da mamu.
Eh.
Bayan liman ya sallame su wayan su tsara sallah can baya. Ana suna ƙarƙashin kariya suturar liman.
Eh, suna ƙarƙashin a kariyar liman da ya sallame shi kenan ta kare gare su. Amma su tunda suna cikin sallah shi kenan ba za su ce ba kuma za su nemo wata sutura. Sai ya kasance dai kana kusa ga wani gimshiki haka sai ka dan matso masa dan masu wucewa. Da amma da liman ya sallame sutura ka ta kare aiki. Kina a wannan lokacin kana iya ka riƙa hana wanda za su wucewa a gabanka, tunda asali kana da suturar dan liman ya sallame ne. Wannan shine kenan, wallahu ta'ala a'lam. Malam ya ce حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن عبيد الله قال سمعت القاسم يحدث عن عائشة. تناجي قاسم yana ba da labari daga Aisha qala tace bi'sa ma adaltumuna, tir da Allah wadai da kuka haɗa mu bil himari da jaki wal kalbi da kare, kenan da jakai da kare. Laqad ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, haƙiƙa na ga manzon Allah yusalli yana sallah wa ana mu'taridatun baina yadayhi, alhali ina kwance ina gicce a gabansa. Fa idza arada an yasjuda, idan ya so yayi sujada, ghamaza rijli, sai ya zunguri kafata, fadamamtuha ilayya, sai in haɗe cinanun zuwa gare ni, sai in lankwashe su, thumma yasjudu, sannan sai ya sujada. Ana ji da kyau ko? Wannan Aisha ce take inkari da ta shi an ce manzo Allah ya ce idan kana sallah baka da sutura, mace da jaki da kare baki in suka biyo a gaban ka sallar ka ta katse, sallah tana katsewa. Ana gane da kyau ko? Sai Aisha ta yi inkarin wannan maganar, ta ce tir da Allah wani da kuka gama mu da jaki da kuma kare. Wai Aisha ta yi wannan inkarin ne dan tana ganin ba manzon Allah ba ne ya faɗi wannan maganar, ita a wajenta ba gaskiya ba. Ana ganewa da kyau ko? Me yake da suna a cikin Raf'ul Malam an La'imatul A'lam, me yake da suna bayani ya zo sosai akan wannan raddi na magana ta Aisha. Anan malamai sun ba Aisha uzuri. Uzuri na farko shine bata fahimci hadisin ba. Ana ganewa da kyau ko? Kuma uzuri na biyu, dan tana ganin hadisin ba daga manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ta yi inkarin sa. Domin me zai nuna mana bata fahimci maganar manzon Allah ba ne? Shi manzon Allah ki cewa in aka wuce Ita kuma Aisha ya take wucewa take ko kuma kwance ne take? A ana gane da kyau ko? Shine suke cewa al-i'tiradu ghairu murur. Al-i'tiradu daban, al-murur daban. Ita kuma mu'tarida ce ba marra ba. Marra ita ce mai wucewa, mu'tarida ita kuma ita ce wadda take gicce kwance wuri guda. Ana gane da kyau ko? Kenan misali matarka na kwana ko tana zamna, ka tabbata ba ta tashi, ya halatta kai sutura da ita kai sallah. Amma ta biyo ta wuce, wannan shine zami, shine zai katse ma mutum sallah. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan dai yana nuna muna ma min ahadin illa wa yu'khadhu anhu wa yuraddu illa an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani mutum, babu wani mahaluki face ana karɓan maganar sa in ta yi daidai, in ba ta daidai ba ana maidawa, in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda maganar sa gaba ɗaya daidai ce. Wannan shine kenan, wallahu ta'ala a'lam. مالك حدثنا عاصم بن النضر حدثنا المعتمر حدثنا عبيد الله عن أبي النضر عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن عائشة أنها قالت، دقا عائشة تاتي: كنت أكون نائمة، na kasance ina kasancewa kwance kwana, wa rijlaya baina yaday rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alhali ƙawahuwa na suna gaban manzon Allah, wa huwa yusalli, yana sallah, min al-layli, da dare. Fa idza arada an yasjuda, idan ya so yayi sujada, daraba rijlayya, sai ya bigi ƙawahuwa na, fa qabattuhuma, sai in jaye tunanuwan nawa, fa sajada, sai yayi sujada. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا محمد بن بشر قال أبو داود: وحدثنا القعنبي حدثنا عبد العزيز يعني ابن محمد، وهذا لفظه، عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن عائشة أنها قالت، دقا عائشة تاتي: كنت أنام، na kasance ina kwana, wa ana mu'taridatun fi qiblati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ina gicce a alƙiblan manzon Allah, fa yusalli rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yayi sallah, wa ana amamahu, ina gabansa. Fa idza arada an yutira, idan ya so yayi wutiri, zada Usman, Usman ya ƙara a cikin ruwayarsa ga mazani, yana zungura ta idan ya so yayi sujada. Aha, idan ya so yayi sujada, idan ya so yayi wutiri, sai ya tada ni kamar yadda ya zo a waccan riwaya. Thumma ittafaqa, ay Uthman wal Qa'nabi, sannan suka yi ittifaqi Usman da Qa'nabi marawaita wannan hadisin. Faqala, sai ya ce tanaha, ay tanahai, sai ya ce ma manzon Allah ya mai da suna kaman tanahai, kaman zungura ta da yake yi, kamar yana ce mata ne tanahai, jaye dan in samu in yi sujada. Ba wai yana mata magana ba ne a cikin sallah, domin a cikin sallah ba a magana. A taƙaice in wa masu girma, wannan hadisin abin da yake nunawa babu laihi dan mace tana gaba gare ka, an gane da kyau ko, kayi sallah. Amma inda laihin yake ko kuskuren yake ko yake jawo masalla matsala shine macen ta biya ta wuce a gaban ka. Ana gane da kyau ko? Sannan wannan hadisi har yanzu dalili ne ala anna lamsal mar'a la yanqudu alwudu, tabin mace baya walwale arwalla. Domin gashi a cikin hadisin tace idan zan yi sujada me yake mata? Zungure ta yake. To icce yake sa ya zungure ta? A hannunsa yake sa ko kuma kafarsa zai sa ya zungure ta dan saboda ta ne, dan saboda ta jaye tunanin ta ya samu yayi sujada. Idan sai nuna tabin mace baya warware arwalla kamar yadda wasu malamai suka ce akan haka. A kuma wace ce in ba muharrama bace sai dai ka samu zunubi inda gangan ka taba ta. An gane da kyau ko? Amma dai arwallarka tana nan. Sai dai ka taba wani abu ya hoto, to nan ne al'amari yake. Amma in ba abin da ya hoto shi kenan ci gaba da sallar ka, babu lahi, wallahu ta'ala a'lam. Mali ya ce babu man qala al-himaru la yaqta'u as-salata. Babu mai bayani akan masu ra'ayin cewa jaki baya katse sallah. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس قال جئت على حمار، نازو أكن ونجكي حاء. وحدثنا القعنبي عن مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس قال أقبلت راكبا على أتان، نافس كنت إنا هيا أكن وتجاكا إتتي أتان، Wa ana yawma idin qad nahastu lihtilama, ni a wannan lokacin na kusa balaga, na hasu ai qarabtu lihtilama. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yusalli bin nasi, alhali manzon Allah yana ma mutane sallah biminan amina. Famarartu baina yaday ba'd as-saffi, sai na biyo a sashen wasu daga cikin sahu. Fa nazaltu, sai na sabka, wa arsaltu atana tarta'u, sai na saki jakar tana kiwo. Wa dakaltu fi saffi, na shiga a cikin sahu. Falam yunkir zalika ahadun, sai babu wanda ya mini inkari, ma'ana babu wanda ya hana mini in bi a cikin sahun. Ana gane da kyau ko? Dan saboda mi? Dan saboda akwai ilimi. Amma in zamanin mu ne sai ka samu wani jahili wanda zai tare ka. Ana gane da kyau ko? Qala Abu Dawud, Abu da ya ce wa hada lafzul Qa'nabi wa huwa atam, wannan lafazi na Qa'nabi kuma shi yake cika. Qala Malik wa ana ara dhalika wasi'an, kuma ni ina ganin me yake da suna wannan abu ne mai yalwa. An gane da kyau ko? Abu ne mai yalwa. Ina ne wurin? Idza qamatis salatu, idan har an tayar da sallah, ma'ana idan an tayar da sallah dan mutum ya zo ya biya cikin sahu, ko da ma menene ya biya, to wannan biya wanda yayi ba ya da zunubi, kuma sannan masu sallar ba su da wani, ba zai shawo ragewar ladan sallar su ba. حدثنا مسدد حدثنا أبو عوانة عن منصور عن الحكم عن يحيى بن الجزار عن أبي الصهباء قال تذاكرنا ما يقطع الصلاة عند ابن عباس. Mun yi hira game da abin da yake katse sallah a wajen Ibnu Abbas. Faƙala sai ya ce, ji'tu ana wa gulamun, na zo ni da wani yaro min bani Abdulmuttalib, daga cikin jama'ar Banu Abdulmuttalib, ala himarin, akan wani jaki, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yusalli, alhali manzon Allah yana sallah. Fa nazala, sai ya sabka, wa nazaltu, ni ma na sabka. Wa tarakna al-himara, ma'ana ni na sabka, yaron shi ma ya sabka. Wa tarakna al-himara amama as-saffi, sai muka bar jaki a gaban sahu. Fama balahu, manzo Allah bai damu da wannan jakin ba. Waja'at jariyatani, ana kuma haka sai wasu yara guda biyu ‘yan mata, su ne jariyatani saghiratani ai, sai wasu ‘yan yara mata guda biyu suka zo min bani Abdul Muttalib, daga cikin mutanen Banu Abdul Muttalib. Fa dakhalata baina saffi, sai suka shiga a tsakanin sahu. Fama bala zalika, duk wannan manzo Allah bai damu da shi, bai ce sallar su ta yi tasiri ba. حدثنا عثمان بن أبي شيبة وداود بن محراق القرباني الفريابي قال سكتي حدثنا جرير عن منصور بهذا الحديث ثم ملاباري إيرن ونن حديث بإسناده لسند إنسا. قال شيء رواية سيتي فجاءت جاريتان, sai wasu ‘yan mata ƙanana guda biyu suka zo min bani Abdulmuttalib, daga cikin jama'ar Banu Abdulmuttalib, iqtatalata, suna faɗa. Fa akadahuma, sai manzon Allah ya riƙe su, ma'ana ya hana su faɗa. Qala Usman, Usman ya ce fa farra'a bainahuma, sai manzon Allah ya raba tsakanin su. Wa qala Dawud, Dawud ya ce fa naza'a ihdahuma min al-ukhra, sai ya cire ɗayan su daga gudar. Fama bala zalika, duk wannan bai damu da shi ba, bai tasiri a cikin sallarsa ba. Abinda wannan hadisi yake nufi shine Abdullahi bin Abbas ya ce lokacin ya kusa balaga yana yaro, domin in aka ce ya kusa balaga ana nuhin ƙarshe-ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da manzon Allah ko da ya rasu, Abdullahi bin Abbas bai wuce ɗan shekara 17 ba, bai kai 20 ba. Yace ana cikin sallah a cikin sahu, a waje ne ake sallar, sai ya taho akan jaka, da ya zo sai ya biya a cikin sahu, ma'ana babu hanya, dole sai ya wuce tsakiyar sahu. Ya wuce da jakarsa a tsakiyar sahu. Yace babu wanda ya tsaida sai ya hana sa, dan saboda sun san da cewa sutratul Imam sutratul lil ma'mum, in liman na da sutura to suturar ta wadatar, wa'incan su ba su da babu matsala. Da ya biya ya wuce sai ya saki jakin. Ana nan kuma suna cikin sallah sai ga wasu 'yan mata guda biyu, 'yan yara guda biyu suna faɗa. Suka yi kusa ga manzon Allah suna faɗa, suna cikin juna, sai manzon Allah ya raba su, ya cire wagga, ya cire wagga, ya raba su faɗa. Ana gane da kyau, duk kuma wannan manzon Allah bai ce sallar ta yi wani tasiri ba. Malam ya kawo wannan hadisin ne don wanda wannan hadisin Masu cewa jaki baya warware sallah, baya katse sallah, sun buga dalili da shi. Amma idan kuka lura, shi jakin da aka biya da shi gaban suturar manzon Allah aka biya ko kuma a cikin sahu aka biya? A cikin sahu. Kun mun gani suturatul Imam suturatul lil ma'mum. Kinan da a ce jakin gaban manzon Allah ne ya wuce tsakanin shi da sutura, nan za a ce in dai manzon Allah bai yi wata magana ba ko bai sake sallah ba, nan za a ce kenan jaki baya katse sallah. A taƙaice wannan hadisin hujja ce a kansu, ba hujja ba ce gare su. Dalilun alaihim la dalilun lahum, akwai bambanci. Babu man qala al-kalbu la yaqta'u as-salah. Babu ya bayani akan wanda suka ce kare baya kace sallah. To kun ji mata wanda sun ce ba su kace sallah, karaba shaki ma haka, hatta ma kare akwai wanda suka ce baya kace sallah. To su me dalilin su? حدثنا عبد الملك بن شعيب بن الليث قال حدثني أبي عن جدي عن يحيى بن أيوب عن محمد بن عمر بن علي عن عباس بن عبيد الله بن عباس عن الفضل بن عباس قال يتي أتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah ya zo muna, wa nahnu fi badiyatin lana, mu kuma muna a wajen wata ‘yar gona tamu, shine yake nufi da badiya a nan. Fa salla wa ma'ahu Abbas, tare da shi akwai Abbas. Fa salla fi sahara'a, sai yayi sallah a cikin hili. Sahara yana zuwa da ma'anan fada, kamar hili wanda babu ni shirke-shirke. Sai yayi sallah a cikin wani hili, laisa baina yadayhi sutratun, a gabansa babu sutura. An gane da kyau ko? Wa himaratun lana, akwai kuma wata jaka tamu da muke tare da ita a wannan gonar tamu. Wa kalbatun, da wani ɗan kare, ta'abathani, suna wasa, baina yadayhi, a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fama bala zalika, kuma manzon Allah bai damu da wannan ba. Sai dai li husnil hasba, sai mun wahalar da kanmu ba. Hadisin ya inganta? Da'ifi ne. An gane da kyau ko? Kenan ba ma zan bata lokaci akan shi ba. Babu man kala, kenan a taƙaice dai mace balagagga da jaki da kare suna katse sallah. Mun gayi akan cewa ma'anan suna katse sallah, wasu malamai suka ce ma'ana suna rage ladar sallah, wasu kuma suka ce a'a, suna ɓata sallah ne, da sun biya gaban ka sai ka sake kabbara. Ana ganewa da kyau ko? Wannan ijtihadi ne na malamai, mas'ala ce ijtihadiyya, wala inkara fi masail ijtihadi. Babu mala ce babu man qala la yaqta'u as-salata shay'un. To akwai ma wanda suka ce su kai komai ma bai kace sallah. To ga ra'ayinsu, ga dalilin su su kuma. حدثنا محمد بن العلاء حدثنا أبو أسامة عن مجالد عن أبي الوداك عن أبي سعيد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الله يتي لا يقطع الصلاة شيء، با أبن دي yake katse sallah. Wadra'u mastata'tum, ku dai ku tunkuɗe, ma'ana ku kare daidai gwargwadon iyawarku, kada komi ya shiga a gabanku. Fa inna ma huwa shaytanun, domin shaytan ne zai turo mutum ya zo shiga a gabanku. Haddasa, sai dai hadisin shi ma da'ifi ne. حدثنا مسدد حدثنا عبد الواحد بن زياد حدثنا مجالد حدثنا أبو الوداك قال مر شاب من قريش بين يدي أبي سعيد الخدري. Wani matashi daga cikin me yake da suna mutanen Quraysh ya biya a gaban Abu Sa'id al-Khudri, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yusalli, alhali yana cikin sallah. Fadafa'ahu, sai Abu Sa'id ya ture sa. Thumma ada, sannan ya ƙara komowa, fadafa'ahu, ya ƙara ture sa, salasa maratin, har sau uku. Falamman sarafa, lokacin da ya sallame, qala, sai ce inna salata la yaqta'uha shay'un, lalle ita sallah ba abin da yake katse ta, yake lalata ta dan ya wuce a gabanka. Walakin qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai dai amma manzon Allah ya ce idra'u mastata'tum, ku tunkuɗe daidai gwargwadon iyawarku, fa innahu shaytanun, domin shaytan ne. A taƙaice shi ma wannan hadisin bai inganta ba. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce idza tanaza'a al khabarani, ka'ida ce ki badawa, idza tanaza'a al khabarani, Idan hadisai guda biyu suka ci karo da juna, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah, nuzira ila ma amila bihi ashabuhu min ba'dihi. To za a duba a ga wani ya ne sahabbai suka yi aiki da hadisan. Ana gane da kyau ko? Misali, in muka ɗauka wannan hadisan sun inganta, wanda aka kawo akan cewa kare, biyawan kare, biyawan jaki ba su lalata sallah. Kuma wancan shi ma, shi wannan babu tantama akan ya inganta, na cewa abubuwa guda uku in suka wuce a gaban ka suna katse sallah. Mutai akan cewa duka sun inganta. A wannan ka'idar da Abu Dawud ya ba da, ya ce to daga cikin hanyar da za a yi a haɗa hadisan shine sai a duba ya sahabbai suka yi. Suna bari irin wannan su biya a gabansu, in sun biya a gabansu suna katse sallar su ko abin da ya kama da haka. Wannan shine kenan. Bayan shi kuma akwai ka'ida wadda take kusa da kama da wannan ka'idar, wanda suna daga cikin me da suna qawaidul jam'i bainal adilla, shine al-muthbitu muqaddamun ala an-nafi. Mutahi akan wannan hadisan da suka ce kare baya lalata sallah dan ya wuce a gaba, mu je akan sun inganta. To da hadisin da ya ce suna lalata sallah da hadisin da ya ce ba su lalata sallah, wanne ne za a gabatar in mun gane wannan ka'idar? An ce hadisin da ke tabbatarwa shi ake gabatarwa akan hadisin da yake korewa. Ana gane da kyau ko? To ya za mu tai kenan? A wanda suka tabbatar. Ana gane da kyau ko? In ka gane wannan ka'idar za ka iya bambanta, za ka iya me da suna, iya rinjayar da hadisai wanda suke da alama ta mita cin karo da juna. Wannan irin ka'idodin suna da muhimmanci sosai, wanda duk in muka kawo irin hadisan da suke da wannan za mu iya riƙa ba da misali da su insha Allah. A wajen daura ma a yau mun ba da misali na wannan ka'idar. Na'am. Eh.
Mai sallah wani farashi ya kamata idan zai wuce zai kare shi?
Jiya baka zo ba ko? Aha. Wannan shine kenan. Jiya mun yi bayani. Idan zaka wuce gaban mai sallah ba ya da sutura. An gane da kyau ko? To sai ka duba da zai aza goshinsa daidai ina ne goshinsa zai kai. To sai ka ɗan ƙara zira'i guda tsakaninka da inda za ka wuce da me? Da goshinsa. Ƙiyasi ne za ka yi. An gane da kyau ko? Ma'ana dai ka yi nisa da shi sai ka me? Sai ka wuce. A wannan lokacin baka da laifin komai. In kuma yana da sutura, to wannan kuma ma sai ka bata lokacin ka ba akan wani ƙiyasi, kawai biya ka wuce in yana da suturarsa. Wallahu ta'ala a'lam. Yawa masu girma, kamar yadda muka yi alkawali, a yi haƙuri akan sutura ne. Na bismillah.
Yanzu ya yi ƙoƙari ya hana, alal misali,
Na
sai ya kasa ta wuce.
Eh.
To za a sake sallar ne ko ba ka?
Mun yi bayani akan wannan, akan shi, akan cewa katse sallar da aka ce yana lalata sallar ne ko kuma a'a ladar yake ragewa. An gane da kyau ko? Dukkanin wannan an samu malamai wanda suka ce. A jiya mi nace muku? A lada yake ragewa. Ana gane da kyau ko? Amma bayan wannan kuma duk da haka na ɗan ƙara shakka akan haka. Abin da yake alkhairi mutum ya mi? Abin da yake alkhairi mutum ya mi? Ya sake. Domin da na ƙara tunanin ya ƙata ukin nan, alƙata wa aka ce. An gane da kyau ko? Idan ka je a zahirin hadisin ko, me yake da suna, na jima ina ba da, ina akan fahimtar cewa ba katse sallah ba ne yake, ba lalata sallah ba ne yake, me yake yi? To amma tun da na gai wannan magana tun a jiya ina ta kai kawo akan wannan. An gane da kyau ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya umarce mu da me yake da suna, famanittaka shubuhati faqad istabra'a lidinihi, istafti qalbak, al-ithmu ma haka fi nafsika. An gane ko? Yace albirru tuma'nina, abin da kaji ka haina tsuwa da shi a wajen ibada to kusan shine gaskiya. Ana gane da kyau ko? Ina a taƙaice dai mutum ya sake sallar shi yake alkhairi. Ana gane da kyau ko? Wannan kuma diya da akwai diya daga cikin malamai akan suke akan wannan fatawar, duk da jumhur akan kishiyar ta suke, amma ba ko da yaushe ba ne ake gabatar da maganar jumhur akan ta sauran, domin aqwalul ulama yustadallu laha la biha.
In malamai suka kai magana, dalilin su ake kallo, ba wai magana da ita za a buga dalili ba. Me dalilin su? Wallahu ta'ala a'lam. Kenan dai a taƙaice ra'ayina a yanzu, in wannan abun suka bi gabanka, ka sake sallah. Kare na wucewa a gabanka babu sutura, sake Allahu akbar, ma'ana ka sake ikama. Kuma kana so amma sai ka sake ikama ba, ka sake kabbarar harrama. Kun ba ma sai ka ce assalamu alaikum, domin sallar da ja ta tahiyyarta. Wannan shine kenan. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Ya bi a jikin da wanga liman.
Eh.
Kuma sha sutura wajen da ake sallah.
Na'am.
Makare sun guru juna sai ya
Eh, kaman gaban liman. A to kenan da ku da limamin duka gaba ɗaya. Da ku da limamin duka gaba ɗaya. To yanci ta liman ta katse. In dai ba da hadasi ba. Akwai ka'ida suke cewa kullu salatin batalat ala al-imami batalat ala al-ma'mumi illa fi sabqi al-hadath aw nisyanihi. Duk sallar da ta lalace ma liman, to na baya su ma ta lalace musu, sai in dai dalilin hadasi ne, ma'ana baya da arwalla ya fara sallar, ko ya kare ma sallar, ko kuma yana cikin sallar ce arwallar ta me, arwallar ta kare. Wannan shine kenan, wallahu ta'ala a'lam. Eh, ai a tsakanin shi da suturar ya wuce ko? Yawwa, shine ai. Akwai sutura amma tsakanin shi da suturar. Yawwa, shine. Yawwa, tsakanin su da suturar da yake ne. Na. Ɗan uwa, nan za mu tsaya, mun ce muna da me yake da suna babban bako, ɗan uwa Sheikh Mubarak hafizahullahu ta'ala daga Maradi. Kamar yadda kuka sani, duk in muka yi bako muna ƙoƙarin mu amfana da wata magana da tashi insha Allah. Kuma kamar yadda muka faɗi, za mu ba malam minti 30 zuwa minti 35 insha Allah. Muna fatan Allah ya ma malam jagora cikin abin da malam zai karantar da mu. Malam zai bayani akan arrifqu wa fawaiduhu fi hadha zaman. Za ku ji fassarar daga malam in Allah ya so. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kenan za mu ce.